Assalamu alaikum. Ah, yau Malam Yaɗo kuma hutawa shi kaɗai. Malam Yaɗo! Malam Yaɗo! Haba Malam Yaɗo.
Alaikum salam.
Lafiya ka shiga cikin tunani haka? Haka ina ta sallama.
Na Rabi.
Eh?
Ina nan ina tunanin waye zai tausaya mana a jihar nan tamu ta Kaduna.
Eh.
Ka ji tunanin da nake yi kenan.
Wato kana nufin APC tausayi za ta zo kenan.
Yawa. Domin kuwa ina tunanin akwai wanda ya taɓa ɗan majalisar wakilai har sau biyu, kuma ya tausaya ma matasa maza da mata, ya tausaya ma dattawa, ya tausaya ma tsofaffi, domin ya neman ma matasa aikin yi na jami'an tsaro iri-iri, kamar irin su soja, immigration, Road safety, custom, ɗan sanda da sauransu. Bayan haka kuma ya taimaki mata, an koya musu sana'a kuma ya ba su jari. Ya taimaki dattawa da tsofaffi da magunguna da abinci kala-kala.
Wato wannan kana nufin Honorable Yusuf Bala Ikara kenan. Wayo Allah na.
Kwarai kuwa na Rabi, shi nake nufi. Honorable Yusuf Bala Ikara, sanda ɗaya ɗan majalisar wakilai na Rabi, ya ji tausayin al'umma, ya taimaka musu da dama.
Yanzu inda za a yi, Malam Yaɗo, ka san gidan shi?
A to, ko ma ban sani ba, ai za mu nemo shi, ai ba ɓoye ba ne.
To ya kamata mu je mu nema gidan shi. Dan shi ya kamata ya tsaya mana takarar gwamna na 2023. Kaga APC tausayi ta tabbata kenan.
Wannan magana haka take. Lalle ya kamata mu nemi gidan Honorable Yusuf Bala Ikara ya fito mana gwamna a jihar Kaduna a shekara ta 2023, domin mutum ne shi mai tausayi. Na Rabi, tashi mu je, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba.
Wannan haka yake, mu al'ummar jihar Kaduna a shekara ta 2023 sai Honorable Yusuf Bala Ikara.